Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Duk mai kallo ya san wace ce Umma Shehu. Kun ga Umma Shehun nan? Kun ga Umma Shehu? Wallahi albarka ce Umma Shehu. Umma Shehu tana da kirki da mu'amala, tana da gaskiyar zance, kuma ba ta da tsoro. Ba ta da tsoro ko musƙalar zaratan akan gaskiyar ta kenan. Mace mai tsaya akan gaskiya, sannan mace mai mu'amala, mace mai kirki Umma Shehu. Umma Shehu ta kasance 'yar garin Kaduna ce. Ta yi karatun secondary school, ta yi primary school har zuwa jami'a a garin Kaduna. Sannan ta shigo ɓangaren harkar fim, tana fina-finanta kala-kala ga sunan tun daga Gidan Badamasi zuwa Wani Awa da sauran su fina-finan ta yi Umma Shehu. To ta kafa tarihi. Umma Shehu ba ta da abokin faɗa a Kannywood. Kuma sannan ba ta da tsoron mai, ba ta munafunci. Kaifi ɗaya ce. Kun san daman duk mutum da yake kaifi ɗaya za ku same shi ba munafiki ba ne ba. Ko laifi kai za ta zo kai tsaye ta ce, "Eh, wancan kin min laifi amma kaza kaza, abu ya wuce." Irin mu ɗaya da ita. Muna da zafi fu, ana da saurin sauka. Duk mutum mai baki yawanci za ka same shi mutum ne mai gaskiya, yawanci mutum mai baki. Mutum mai nuku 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 zai iya ganin za a kashe kama ya ƙyale. To Umma Shehu ba ta da tsoro a idanuwanta. Umma Shehu gwarzuwa ce a wannan masana'antar fim. Ba wai dan aminiya ta bace ta gaske a cikin Kannywood. Eh, ina ƙaunar Umma Shehu sosai. Umma Shehu tana daga cikin aminai na a wannan masana'antar shirya fim. A yanayin zaman da ne da Umma Shehu, mu'amalarta ta burge ni sosai. Umma Shehu tana da kirki, Umma Shehu tana da addini, Umma Shehu tana da gaskiya, Umma Shehu tana da alƙawari, zan yi, zan yi, ba zan ba, ba zan ba, kaifi ɗaya kenan Umma Shehu. Kuma Umma Shehu duk girmanka idan ka nemi ka taka mutuncin ta, dakatar da kai. Don yar boko ce ma ita. Yar boko ce ita. In kana son madarar talla, in za ka yi tallan turanci, turanci dai ka yi shi tallan turanci, ka yi da turanci. To ko da ko baturen Ingila ne bana jin Umma Shehu wallahi. Za ta fi da mu kunya duk in take. Umma Shehu ta kasance mai kirki ce, mai mu'amala ce, mai son masoya ce Umma Shehu. Kuma tana da barkwanci, tana da alkhairi a ɓoye ba tare da ta fitar da shi ba. Umma Shehu ba ta shiga abin da babu ruwanta a ciki. Umma Shehu ta kasance mace mai kirki, mai nagarta da quality. Umma Shehu, Ubangiji Allah ya kai mu bikin wannan yarinya. Tana da kyakkyawa yan mu, dan ban ce yarta ba, yar mu ce baki ɗayan mu. Yauwa. Ran bikin nan Umma Shehu babu mai gaya mana mu ji a bikin nan. Bayan na Kaduna da za ku yi ne, zan zo in haɗa na Kano a nan, zan zo in haɗa na Kano. Domin ba sai an iya mutane an kai su Kaduna ba. A nan za mu yi namu a Kano, na wani kaina da kamfanin Gwammaja na wannan ƴata mu mai albarka. To don haka Umma Shehu, ke ma Allah ya kawo miji mai albarka, Allah ya ƙara hajiya lafiya, Allah ya ƙara sutura. A ci gaba da gaskiya da amana. Duk wanda ya yi gaskiya da amana to ba zai haɗu ba a rayuwar duniya. Umma Shehu na alfahari da ke a masana'antar shirya fim ta Hausa, wato Kannywood and Kadawa Wood. Kadawa Wood. Eh, in ji MC Kano ya ce Kadawa Wood. Da dai mun rushe kada ɗin mun haɗiye ta a cikin Kannywood. Da Jasawa Wood ɗin nan ɓangaren Haruna Talle Mai Fata, duk mun haɗiɗiye su, mun haɗa a Kannywood. Mun haɗa a Kannywood. Umma Shehu, to ina miki fatan alheri da ke da Aminu yake da ba sai na faɗi suna ba, kina kallo na kuma kin sani.